Littafin Manhajin Sheikh Abubakar Jabir Jazairi ya rubuta rahimahullah. Littafin na koya mana harkar musulunci gaba ɗaya, tun daga maganar tauhidi, bi ma'ana kaɗai ta Allah da bauta, har zuwa ladubba da kuma adabu na rayuwa gaba ɗaya ga mutum. Shi sanya karatunmu na yau yana da alaƙa da muraqaba. Bi ma'ana muraqaba shine sa ido na kukkut ko mai ake cewa kulawa ta musamman, yanda kai zaka tsaya misali ka tsara kanka. Da matsalar shine idan kowa ya tsira, in kai baka tsira ba, ba a tsira ba. To ka sa mai kanka kulawa ta kanka ta musamman. Mun karanta, mun kawo nasosin Alkur'ani da ake gashi nan, bismillahir rahmanir rahim, ya ce wa alamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahadharuhu. Mun karanta wannan in ba ku manta ba. To sai muka tsaya inda yake cewa ga magana daga bakin magabata, bi ma'ana tunda akwai salafus salih na wannan al'umma, su ya suka yi mu'amala da kansu suka zauna lafiya, suka samu matsayin da Allah ya ba su na cewa eh, su magabata ne, salafus salih ne. Ya ce qila al-Jundub rahimahullah, an ce da Imam al-Jundub rahimahullah yake cewa bima yusta'anu ala gaddil basar, me ake yi, ya ake a nemi taimako wurin maganar rintsa idanu? Kun san ido na da nashi matsala din, shine maganar zama akan titi ko zama akan ina dai ina za a samu da zama shine kibiyan da zaka harba ya jawo maka ko kuma ya amfane ka. To wannan karan magana akan ghaddul basar shine rintsa idon, kana ji kana kallo, ka hana shi kallon abin da yake so ya kalla ko da ana so. Me ya sanya? Domin shari'a ta hana. To ya ake yi, ya mutum zai taimaka ma kansa ya ga ya rintsa idonsa daga kallon abin da Allah ya haramta mishi? Imam Jundub yake cewa rahimahullahu, qala bi ilmika na yau Imam Junaid ya ce bi ilmika anna nazara nazir ilayka asbaq. Ya za ka gane cewar idan kan nan kasa cikin kulawa ta musamman? Shine to ka sani, shine idan ka sani, bi ma'ana ka dora maka cewa yanzu fa na sani annan nazarin nazir, kallon mai kallo, waye mai kallo? Allah. To kallon mai kallon ka ilaika sabiqun, ya riga wanda kallon. Misali kai kana son ka kalli can gurin, to shi kuma Allah na kallon ka, kallon da Allah ke ma ya riga kallon ka. An gane me yake nufi ko? In ka san cewar za ka aikata ɓanna, wannan abun haramun ne, Allah ya haramta shi, amma kana son ka kalli wannan abun, to ka tuna cewar ba shakka kuma Allah na kallon ka, tun kamun ka so ma kallon yana kallon ka, kuma ka san sakamakon da zai biyo baya tunda ya haramta ba zai ma kyau ba. Daga nan suka shawarci kanka ce to gaskiya bai kamata mu kalla ba, sai mu bari. Me yasa? Domin kallon mai kallo ya riga mu. An gane? Shine min nazarika ila al-manzur lahu, ya riga ka sani son kalla abin za ka kalla ɗin nan, to shi Allah na kallon ka. Shi aka ce dama ya alamu kha'inatul a'yun ko wa ma takfi sudur. Ba maganan kana kallon abin misali a fili haka nan ko ina ba, a'a, abinda ma kake ha'inta idon ka, irin abin da ake cewa kamar dan harara ko me, Allah ya san zaka yi harara. Ba ma wannan ba, wa ma takfi sudur, da abin da ranka ya kulla sanda ka raya akan cewa ya kamata in kalli kaza, ya san ka raya a ranka cewa za ka kalli wannan abu. Shine wa ma takfi sudur. To wanda kake mu'amala da shi irin wannan matsayin, kuma shine zai yi maka abin da yake so ba abin da kake so ba, me ya kamata kai makanka? Sai ka tsaya cikin shiri, ka shirya da shi. Shine mu gyara alaƙar mu tsakaninmu da Allah, shine mafita kawai. Ko da ranka na son abin da ka ƙyale shi kawai. Wannan na Junaidu kenan. Qala Sufyan Sauri, Imam Sauri kaman tsara ne gurin su Imam, abokin Imam Malik ne, ta suka komi abin nan su gaban Rabi'atul Ra'ayi, duk ɗalibansa ne. An ce shi Sufyan Sauri yana da mazhaba na shi na kanshi, amma bai samu ta'ayidul hukuma ba, shi sanya bai samu ƙarfi ba. Kun san kullum akwai abin da ke taimakawa a samu ƙarfi, ko dai kai ka miƙe kamar yadda ɗan Fodiyo ya yi misali, ya miƙe kwatan ma kansa yanci da musulunci yanci, ba shi miƙe da kanshi ba. To ko kuma a samu akwai wanda ya yarda da magana ka yana taimaka maka, kamar da aka yi ma Sa'ud, mutanen Sa'ud suka yi ma wannan bawan Allah abin nan ko shugabanmu na da ake cewa Abdulwahab, Muhammad ibn Abdulwahab. To shi ya samu taimakon Saudiya ne, Allah ya taimake shi, sarakun suka mara mishi baya, aka samu aka kashe maganan bautar gumaka ko bautan waliyai. To shi Sufyan Sauri Ga kwai abubuwa da yawa in sun zauna shi da Imamu na Malikun, wani lokacin zai ban nashi ya koma nan, shi kuma ya ban nashi ya koma nan, abokan juna ne tsakaninsu haka nan. Shi kuma me yake cewa ya ake kulawa da kai? Misali ya ce alaika bi muraqabati mimman la taqfa alaihi khafiya. Farkon farawa shine kamata a ce kai kana kula da wanda shi abun boyewa bai ɓoye mishi. Ka sa ranka akan cewar abin da duk zaka yi ɗin nan kana ɓoye ma wane ne, to shi abun boyewa bai ɓoye mishi. Shine ka sanya kulawarka mimman la taqfa alaihi khafiya. Wa alayka birraja mimman yamliku alwafa. Sannan kuma ka sa ran fatan samun alherin in ka yi da'a daga wanda shi kuma baya saba wa alkawari. Allah ya mallaki abin da zai ba da, ya ce idan an yi kaza zai ba da kaza. To shi kenan kawai ka yadda ka sa fatan ka cewa bari in tsare abin da Allah ke sannan shine zan rinka aikatawa dan in samu me, dan in samu abin da shi, domin shi baya saba alkawari. Shine alayka birraja mimman yamliku alwafa, shi ya mallaki cika alkawarinsa. Wa alayka bil hadar mimman yamliku al-uquba. Sannan kuma lalle ne ka kiyaye kanka, ka yi taka tsantsan, ka sa ma kanka kulawa ta musamman ga wanda ya mallaki maka azaba. Domin uquba shine azaba, wanda ya kaza za a yi mai kaza, to wannan kaza da zai biyo baya shi ake ce mishi uquba. To wanda ya mallaki uquban nan shine ke sa ido a kanka sanda za ka yi abin da kake bi maranka, to wallahi kai hankali da shi. Shine fa alayka bil hadar, ka yi taka tsantsan da al'amarin Allah. Qala Ibn Mubarak li rajulin, Imam Ibn Mubarak ya ga wani mutum, raqibillah ya fulan, kai wani ka ji tsoron Allah mana, ka rinka sa Allah cikin al'amuranka. Fasa'alahu ar-rajulu anil muraqaba, sai mutumin ya ce to ya Imam Mubarak, me ya zan yi in ce na sa maka na wannan muraqaba, me muraqaban nan? Fa qala lahu, sai ka ce da shi, kun abadan ka annaka tara Allah azza wa jalla, ka zama koyaushe kawai kaman kana kallon Allah gabanka, wanda shine buwaye maɗaukaki. Idan kai wannan to ka kiyaye Allah kenan. Duk sanda za ka yi abin da za ka yi, ka tuna kawai Allah na kallon ka, Allah na jin ka, Allah na sanar kake yin wannan abu. To in abin nan mummuna ne, ka sai ka shafa ma abin nan gemun ka ruwa, sai ka tsaye da kanka. Wa qala Abdullah ibn Dinarin, ya ce kharajtu ma'a Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ila Makka fa arasana bi ba'd at-tariq. Min fito muna tafiya da ni da Imam da Umar bin Khattab amirul mu'minin daga garin Makka zuwa garin Makka daga Madina, sai muka gitta ta wani guri muka dan yi rurumi. An ta'arisi ne kamar dan gingidi misali, in matafiyi na tafiya zai ji sadda zai shi ya kamata a tsaya shi ya huta, dabban ma ta huta. To sai a samu guri sai a dan abin nan fakin, sai a tsaya a tsaya, to sai a yi rurumin nan. Suna nan wannan gurin, fan hadara alaina ra'in min al-ghanam, sai ga wani ra'un min al-ghanam, sai wani makiyayin dabbobi ya gangaro daga kan dutse. Kun san da ma bisa ga ɗabi'a inda ake samun duwatsu an samun abincin ciyawa, dabbobi suna samun ciyawa a can gurin ne za a hau a je kiyo, sannan kuma a gangaro a tafi gida. Suna nan suna huta kawai sai ga wannan makiyayin ya taho da shi da dabbobinsa, zai kara zai tafi gida abin shi. Faƙala lahu Umar, sai Umar ibn Khattab ke cewa da wannan yaron makiyayin, bawan mai dabbobin, ya ra'i, ya kai yaro mai kiwo, bi ina shatan min hadhihi al-ghanam, ka sai mana wani tinkiya cikin wannan dabbobin naka mana. Bi ma'ana mu matafiya ne, muna buƙatar abinci, ka sai mana ɗaya mu yanka mu gasa mu ci abin mu haka nan. Faqala ra'i, sai wannan makiyayin ke cewa da Umar ibn Khattab, innahu mamlukun shi, a ni bawa ne ba kayana ba ne ba, mai kayan yana gida, amma wannan duke shi kuma ni bawan shi ne, ina kula mashi, ina mai kiwo ne. Faƙala lahu Umar, sai Umar kisa da wannan makiyayin, qul li sayyidika akalaha dha'ibu, to ka ba mu ɗaya kawai mu saya mu biya ka. In ka koma ya ce ya aka yi tumakin nan ba guda ɗaya, ka ce ai kura ta cinye shi misali, ko kyarkeci ya cinye shi. Bi ma'ana dai ka faɗi a cewar ɗaya ya halaka kuma ɗaya ya ɓace. Kamar ba an gwada mishi yanda zai iya tsayar da baki abin in an buƙata kenan, in ya ba da zai tsira in yi wannan bayanin. Da bayan san cewar akwai siba da yawa a cikin Madina. Faqala abdu, sai wannan bawan yake cewa, bawan Allah, to aina Allah? Idan na gaya wa mai dukiyar nan cewar kura ta cinye ko wani abu ya cinye, alhali sai da muku na yi, to kuma sanda muke abin da muka yi ina Allah yake? Aina Allah, to kuma ina Allah yake? An gane? Shine fabbaka Umar, saboda ƙarfin imanin yaron nan sai Umar ya kuka, bi ma'ana hawaye suka so mu zubo mishi.
Ashe akwai mutane irin wa'annan. Wala Allah shi ma fa yayi ne kawai dan jarrabawa, ya gwada ya ga abin da zai faru, ba wai dan yana son ya mamaye yaron ba ne ba. Kawai yana son dai a babin sa al'umma, domin su ne ma shiryarwa. Bari ya gwada hankalin wannan yaron ya gani. Sai kuma ya sami yaron irin yanda yake tsammanin shi, ya ce a idan mun shirya na baka dabban nan, kun bani wani abu, to na tafi gida na ga mai dabban nan kaza ne, to kuma ina Allah, sannan muka yi Allah na kallon mu. Shine tafiya sai ta fasu. Wagada Umar ko wagada ala sayyidir ra'i fassarahu minhu wa ataqahu. Sai ce to yanzu abin da kawai tafiya ma ta fasa, wannan yaron ba za mu bashi a irin wannan matsayin ba, mai imani irin wannan, ashe kuma bawan wani mutum ne, muna da yadda za mu yi sai mun fidda shi. Aka je aka cikin gari aka bincika waye yake da wannan bawa, a na wani na wani kaza kaza, ya sayi yaron shi, to yanzu yaro an yanta ka. Kaga shikenan, shine amma ma'anar taimako kenan. Wanda wannan abin yan shi maka rasa, mun rasa irin wannan matsayin. Za ka samu yara masu basira a unguwa, masu basira a makarantu, masu basira, amma kawai dan ba 'ya'yan kowa ba ne ba, ba a kulawa da su. Shine matsalar muke fama da shi. Alhali idan ka ɗauko wanda yana yiwa kai Allah ya jarrabe ka ya baka ɗanka irin don ɗin nan ne, baya iya abin da zai yi, amma ga ɗan maƙocinka nan yana iya abin da ya kamata, ka taimaka mishi. In ka taimaka ma wani yaron, gaba ɗaya unguwar ka taimaka, local government ɗin ka taimaka, jihar ka taimaka, domin zai taso ya fita ya fidda abin da ba a tsammani. Kaga dai yanzu wannan yaron misali an saye shi matsayin shi na bawa, musulmi ya saye shi ya yanta shi. Idan ya tafi ga wani zai cutar da musulunci, zai bari? Duk abin da zai yi in dai harka ta musulunci ce, shine a gaba gaba, domin yan cewar musulunci shine shi. To haka ya kamata mu zauna cikin al'umma, mu rinka amfanin al'umma. Yace hukiya an ba'd salihina annahu marra bi jama'atin yataramuna. An ce an samu hikaya, bi ma'ana labari ne za a ce ba a jingina shi ga wane ba, amma maganan tana da kama da ji a jika akan abin da muke magana akan shi, shine ji a jika na muraqaba, mutum ya samu kanshi kulawa. Ya zo samu ga mutane suna tsere, murama misali kamar a ce koyan abin nan wasan tseren harbi, wannan ya harba, wannan ma ya harba, wannan ya wuce wannan. To sai ya samu a gefen su din wa wahidun jalisun ba'idan anhum, ga wannan can nesa da wa'annan masu wannan koyan harbe harben, yana nesa shi kadai ya tsabbace kawai ba ruwan shi da su. Shi kuma wannan Hakim din ko wannan matafiyin da ya zo same shi, sai ya je ya same shi, ya ce fa taqaddama ilaihi wa arada an yukallimahu. Sai ya zo kusa da wannan mutumin da ya ware kansa daga masu wannan koyon harbe harben nan na jifa ko na hawan wani abu dai, sai yana sanya mai magana, bi ma'ana kamar yana sanya mai da shi abokin firar shi. Shi kuma bai san meye dalilin san ya ware kanshi ba. An gane? Fa qala lahu, sai kisa da shi zikrullahi ashtahi. Sha'a inda ina sha'awan fira ne sai in koma gurin su, amma yanzu na zo na ware kawai tunawa da Allah nake kwaɗayi. Zikirullahi ashtahi, ba magana fira ba ne ba, bi mana ba san ya kamar ya samu abokin labari ba. Ce a ba na ware wai dan ban rasa abokin magana ba ne ba, in ina so ni ma sai in shiga cikin su, amma yanzu ina da buƙatar kawai tunawa da Allah ne nake kwaɗayi. Qala anta wahadaka? Yace a amma gashi kana zaune kai kadai haka. Fa qala, ya ce a ba ni kadai ba ne ba, ma iya rabbi wa malakai, tare da ni ina tare da Ubangiji na, sannan kuma akwai mala'iku na suna tare da ni guda biyu, akwai Munkar da Nakir masu rubutun nan suna tare da ni. Haka nan ba ni kadai ba ne ba. To wanda ke da irin wannan matsayin, in kasancewa duk abin da kai mala'ika zai rubuta, duk abin da kai kan mala'ika ya rubuta Allah ya sani, kai kuma wane ne? Kawai bai kamata kai abin da Allah baya so ba. Yace ba ni kadai ba ne ba, inna ma iya rabbi wa malakai. Fa qala, sai ka ce mishi to man sabaka min haula? Yace to ga wannan masu wannan harbe harben suna koyon harbin nan cikin su, waye ya fi iyawa, kaman waye ya tsere ma wani? Fa qala, ya ce maganan tserewa ai ba nan ake tsere ba, inda ake tsere wurin daban yake. Ba wanda ya tsere sai man gafara Allahu lahu, shine wanda Allah ya gafarta mai, shine ya tsere mu kowa. Amma nan ka ja baka ka harba na harba ban kai naka ba, baka tsere min ba. Wurin da ake samun matsala shine bari mu koma wurin Allah tukunna, idan ya ce ya gafarta maka to ka tsere. An gane? Man gafara Allahu lahu, wanda Allah ya tsere ya gafarta mawa, to shine wani tsere ma kowa. Allah da ma sabiqu ko ila maghfiratin min rabbikum. Qala, sai yake cewa aina tarik, to in ku haka ne ina ta ina ya kamata mutum ya kama? Bi ma'ana ya za a yi haka din, ya haka zai yiwu, ina hanya?
Fa ashara nahwa sama, ya ce ga hanya nan zuwa sama. Domin duk fitra salima da ke tare da imani ta san Allah na sama. Yace ga hanya nan zuwa sama. An gane? Wa qama wa masha, kuma ya tashi tafi bashi wuri, domin kan ma firan ta dame shi, sai ya bashi wannan bakon ya tafi abin shi kawai. Saka ake buƙata kowannen mu nan wallahi mai ƙoƙari harkar mu na teburin mai shayan nan mu kaurace mata. Irin ka zo ka zauna kawai guri haka nan, kai baka jawo ba wani jawo maka, domin shaidan na gurin. Idan wani ya furta wani abu, sai ka je kai ma ya kamata ka ce wani abu. Kaga ba intentionally kai ba manufa ba, misali ba manufarka ba ne ba, amma wani ne sabbaba maka. To kawai haka zai faru, me ya kamata ka yi? Kawai ka tsabbace ka ƙyale mutane. Da ka zo shan shayin ka bawan Allah kawai, in an baka shayin ma ko ma gefe ɗaya ka sha abunka, ka ba shi kofin shi ka tafi abunka. Domin in dai kana cikin taron mutanen nan ne, to ba shakka karanci karanci sai ka zagi wani kamun a tashi. Sai dai Allah ya tsare muka. Sai na shida ko ya ce wa hukiya anna Zulaikha, an san Zulaikha ko? Ita ce wannan baiwa Allah Imratul Aziz, uwar gidan Yusuf alaihi salatu wassalam, dan annabi Yaquba. Da aka samu wannan matsala na tana da sha'awar wannan dan aikin nata ko wannan yaron gidan nata misali, ba ta rikice akan shi ba, da ta zo din da Allah ke cewa wa ghallaqat al abwab ko, to falamma khalat bi Yusufa, sannan ta zo ta keɓance daga ita kawai sai Yusuf a cikin ɗaki. Bayan ta kulle nan, ta kulle nan, ta ko ina ta toshe, ba wanda zai san abin da zai faru. Qamat faqattat wajha sanamin laha, ta ɗauko ɗan wani zani haka ta jefa ta rufe fuskan gunkinta. Akwai ɗan wani gunki a gidan a ɗakin misali, wanda ana buƙata za a ɗan tambaye shi wani abu. Ta ga to yanzu za ta yi lalata da wannan yaron, kuma abin nan ba daidai ba ne ba, ga gunki na kallanta. Ta ɗauko mayafi ɗan jefa ma misali zani, ta ɗan jefa mishi zani, ta rufe fuskar gunkin. Faƙala Yusuf, sai Yusuf alaihi salatu wasalam yake ce mata, malaki sai ke me ke damun ki ne, me ya same ki wannan baiwa Allah? A tastahi ko tastahayina min muraqabati jamadin, kina jin kunyar sa idan gunki gashi nan kawai abin da yake a tsaye da kararre bai ma motsi, bai san ana yi ba. Wannan gunki ne fa an sassa kawai an aje miki haka nan, wai baki san kallon da yake din ya kalli inda kike son ki abin da zaki yi. Wala tastahi min muraqabatil malik jabbar, ba kya jin kunyar sa idan wanda yake shi mallaki yin hana abun ko sa abun, kuma shine mai iya karyawa. Jabbar, ko ya karya ko ya ɗora, jabbar da yana yiwa. An gane? Kenan muhimmi dai mutum ya tsoron Allah, ya sa Allah a gaban shi duk abin da za ka yi. Wallahi harkar mun ta kowane gefe fa akwai matsaloli. Kasuwanninmu cike da matsaloli. Kar ka ce kasuwa ɗaya wuri kaza, babu inda ba a samun matsala. Ofisoshinmu gaba ɗaya matsaloli ko ina ne. Aikin ma na ƙarfi, ka ɗauko mutum ya ma aikin ƙarfi ma shi ma matsala. In misali, me amfanin laiburan da zai zo ana ɗauko siminti ana ɗorawa ana bashi, ya ce kawai bari ma in ai mai gidan ba nan, bari mu zauna, in ya taho ma tashi mai aikin mu. Kai da kake neman abincinka, kai abin aikin ma ka gama da wuri ka tafi abin ka mana, ka nemi wani aikin. Kai kana tela misali, kana zaune an baka ɗinki, ka kama fira, kana ta fira, kuma ga wuta an zo ka sai ai ka ba ma samun wuta, ba ma, kuma fira kake kawai. Ka ɗinke wannan rigan, shi ma ya sauya wani yadin ya kawo maka mana, sai ya ƙara. Ka shigo cikin kasuwa haka dai abubuwan mu gaba ɗaya mu'amalar mu ta ya mutsi. Kai ka ce wallahi dai al'umman nan, ko da yake in lokacin ba laifin ba ne ba, mun samu harkar musulunci cikin sauƙi ne. Mun samu musuluncin cikin sauƙi domin duk gada muka yi, shine sauƙin da muka samu. Amma inda a ce kai ne ka zo aka yi ma dukan tsiya, sannan ka gane eh wannan dukan amma da dalili, kuma ba za ka bar musuluncin ba. In an ce ga abin da musulunci ke cewa kar kai wannan abun, to za ka ƙara tsarewa, don ka san kai ka sa kanka. Amma mu mun sami wannan irin ni'ima da Allah ya mana, iyayen musulmi, kakannin musulmi, taso muna mu ma muna haihuwar musulmi, har kawai sai abin ya zama abu ya zama kamar jiki. Laifin ma sai ana ganin kamar bai taka kara karyawa. Amma wallahi Allah baya abin nan. Kullum nakan tuna cewa harkar aljanna fa ba harkar siyasa ba ne. A nan duniya kana shiga cikin rigar wani yana da farin jini, ka tsaya takara ka makala hoton shi, ba kai ma ka ci zaɓen ba.
Amma a lahira wannan kam zai yiwu ne? Kowa fa nafsi nafsi. Ran da za a waye gari, yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Duk wanda ka san kana da alaka da shi ta kudda kudda ƙauna ta ƙarshe, in kiyama ta tsaya sai kuna gaba da shi. Zan kowa sai ya nemi ka, domin lallai akwai wani haƙƙin da shi yana son abun shi. Uwa na neman abu gurin yaronta, wurin ɗanta, ɗan ma yana tunanin akwai abin da ya kamata mama ta bashi. Ga haka nan uba, ga haka dai ake fa. To wannan shine nan za mu ta san muwa fa filin kiyama nan sai mun je, wallahi kowa sai ya kan shi a gurin. Muna fata Allah ya taimake mu kan mu ƙara gyara halayenmu, Allah shi yafe mana. Ya ce wa an shaɗa ba'aduhum, sai wancin sashin magabata yayi wasu baituka, yayi waƙa yake cewa: idza ma kalauta dahara yawman fala taqul khalautu walakin qul alayya raqibu. In ka kan kai kadai, misali kai rayuwa ka gama kai kadai ne a inda kake, ba wanda ya zo balle a ce kun tsaya kun yi fira kun yi da wani, kar ka ce a'a ni kadai ne, kar ka ce ni kadai ne. Walakin qul alayya raqibu, ka ce a'a akwai mai sa ido a kaina. An gane? Wala ta hasabanna Allah ya gafilu sa'atan, kakka yadda kai tsamanin wai akwai sanda Allah bai sa ido a kanka ba, wai wani abu zai bace mishi ya zama kawai ai kai an fita harka ana ta wanne misali. Kar ka yadda kai tunanin haka nan. Wala ana ma takufi alaihi yaghibu, ko kuma ka ce in an ɓoye ma Allah wani abu abin zai iya bacewa. A ba zai yi ba, kar tunanin ka ya koma nan gurin. Duk abin da ka shuka ma kanka wallahi sai haga abunka. An gane? Ya ce alam tara anna al-yawma asara azahibun, kai a hankalinka ba ka gani yini idan ya zo yana saurin wucewa. Asara azahibun, yana saurin wucewa. Yanzu an yi sallar asbahi, yanzu ga hannun sallar magariba ya riga fa ya wuce. Kuma duk abin da ka shuka a ciki yana nan an rubuta maka, an ajiye maka. Wanda ka tuba ka tuba, an tausaya maka, an goge an goge. Wanda kuma ka ce a da gangan yayi kujera tukuna sai yayi bayani an ban maka. Wannan yinin da ya wuce muna nan an tara mana kaya mun an ajiye. An gane? Wa anna gadan linnazirin qaribu, sannan kuma ga mai hankali wurin mai tunani, ai gobe ma kusa take. Yini yanzu zai wuce kam, kuma gobe ma kusa take in za ta zo. Kana koma kwanta ka ba lokaci kuɗin na yi kawai kuɗin da suka za a kira maka sallah, sake dawowa masallaci. To mutumin da ke cikin irin wannan halaye ya kamata ya san abin da zai da kansa. Wannan shine ake ce mishi muraqaba, bi ma'ana kulawa ta musamman ma mutum kansa da kansa domin a gudu tare a tsira tare. Suna da kama da abin da ke gaba shine muhasaba. Yace wal ko gashi nan al muhasabatu wa hiya anna lako annahu lamma kana al muslimu amilan fi hadhihi al hayat laylan naharan ala ma yus'iduhu fi dar al akhirah. Da yake mutum gashi na matsayinsa na musulmi yana kaiwa yana komawa, kullum ayyuka yake yi dare da rana a cikin wannan rayuwar nan, yana aikata abin da zai samu ya sa ya samu arziki, yus'iduhu, ya sa ya sami ya zama mutum mai arziki in kiyama ta tsaya, shine fi daril akhirah. Wa yu'ahiluhu li karamatiha, sannan ya samu dama ya ce an ya cancanci, yana fatan ya cancanci a karrama shi a ce an bashi aljanna ko darin lahira ɗin nan. Wa ridwanillahi ko fiha, da kuma ya sami yadda Allah a cikin gidan lahira ɗin nan. Wa kanat duniya hiya mawsimul amalihi, sannan kuma gashi ya zama duniya nan ne kasuwar aikinsa. Mausim shine gurin misali kamar a ce kasuwa sati sati ne ko wata wata ne ko kuma shekara shekara. Mausim kamar cewa mausimul Hajj, lokacin aikin hajji. To inda duk zaka zo ka ga mutum ya tafi lahira ya samu arziki, daga ina ya zo da shi? Daga duniya ne. Haka nan kuma an ga mutum a lahira yana cikin matsala, daga ina ya zo da ita? Shi ma daga duniya ne. To kenan ashe duniya shine kasuwar mu. Nan za mu zo mu aikata abin da za mu aikata, kuma je a auna a gwada mana kayan mu. Tunda haka mutum yake a matsayin na musulmi, ya ce kana alaihi an yanzura ila fara'idil wajibati alaihi ka nazar tajir ila asmalihi. Kamata ya ce mutum ya tsaya ya kalli farlan da Allah ya dora mai, yake cewa manzo Allah, akwai hadisul qudsi da yake cewa mafi son abin so na a gurin bawa shine ya tsare min abin da na farlanta mishi. To ka ɗauki idan ka ka sanya akan abin da Allah ya farlanta maka, ka zama kayi kalmar shahada, ka zama musulmi, ka zo kana tsara sallarka, kana tsara azuminka, Allah ya baka arziki kana yin zakka, ka sa ma ka je aikin haji, ba shine ra'as malin namu ba?
To yadda za ka so ka sa ido wannan kulawa akan waɗannan pillars ɗin nan guda biyar, kaman ka zo ka ɗauko jarin ka ne, shine ra'as mali ɗinka. An san jari ko? Shine uwar dukiyarka, capital ɗinka. In ka kula, in ka kuskura za ka ba wani dama ya maka wasa da capital ɗinka, to za ka wasa da wannan farillan da Allah ya ɗora maka. Kar a yadda a samu an ce Allahu akbar, Allahu akbar, wai kai baka amsa ba. Allah ya baka arzikin zakka, wai baka yi zakka ba. Allah ya baka daman zuwa aikin hajji, wai baka je aikin hajji ba. Kar ka yadda Allah ya same ka da wannan matsalar. An gane? To shine ya zama lallai ya samu kulawar shi nan da wa'annan farillan kamar kulawar mutumin nan ne akan maganan ta binnan capital ɗinsa. Wa yanzura ila nawafil, sannan ya kalli aikin da ake cewa ana biyowa bayan, misali yanzu ai mun yi sallar magariba kuma muka yi nafila bayan magariba, ba haka ba ne ba? To kana kalli wannan kuma nafilfilin da kake ɗauka kana aikatawa bayan ka sake farillai. Misali yanzu ka yi sallah, ka yi nafila, sannan kuma ka yi azumi, akwai azumi ta ɗauyi shi ma kana yi na nafila ne. Sannan akwai zakka kuma ta farilla ka ba da, kuma akwai zakka ta ɗauyi ta ma kana badawa. Kowannen su akwai haka nan. Hajjin ma ka je, kuma akwai hajji zaka bata wannan ka je gudu ƙarin haske ne zaka je ka yi, amma ka sake farillinka. To wannan nawafil da zaka sanya kallon su ne, shine nazarar tajiri ilal arbah az-za'ida ala ra'sil mal. Sai na kallon wannan ayyukan da yake na nafilfili da ke biyo bayan sauke faralinsa kamar matsayin riba ne a gurin wannan mai capital kuɗin kasuwancin shi. Idan uwar riba ta uwar kuɗi ta tsira, alhamdulillahi. Yanzu ga riba ma an ci, alhamdulillahi. Shine ka yi farillaka kuma ka biyo farillaka da nafila, bi ma'ana nafila ta kowane irin aikin ibada na wannan pillars namu guda biyar da muke magana a kansu, wanda Allah yake sa ido akan lalle ne a tsare mishi. An gane? Shine wa yanzur ila ma'asi, sannan sai ka kalli matsayin zunubi kuma wa dhunub, domin ma'asiya da dhunub bi ma'ana aikata laifin da abin da ke biyo baya, shine ka saba ma Allah ga abin da aka ajiye, shine ma'asiya da dhunub din. Kal khasara fi tijara, kamar matsayin asara ne a cikin kasuwanci. Ka ɗauko capital ɗinka ka zuba, an ce a yanzu ai kamfanin kuma share ɗin ta faɗo ta zube, ya za ka ji a jikinka? To shine fa idan aka zo aka yi wani aiki na ibada kai ba a yi tare da kai ba, misali kadara sallar jam'i ne, manzo Allah ke cewa sallah a cikin jam'i sallallahu alaihi wasallama in ka zo tare da kai aka yi sallar nan kana da lada 25 ko 27, kai karanci dai in kai sallah tare da liman a sallar naka an ansa, karanci kenan aka yi sallar nan an ansa. Amma idan kai kai kadai ka zo dai baka da wannan 25 din, kana yadda kawai man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha, wannan nasin Qur'ani zai aje maka wannan. Amma kuma an ansa ko ba ansa ba? Domin sallah kana yana yiwa kana tafa ganiya, ka ce Allahu akbar kuma kana kallon wa ma ne bari a shago, to bar dai in sauri ai zan koma yanzu insha Allah, koma dai ba. To kaga wannan wa ka bari a shagon nan, in kaga abin da za a janye maka ba ƙaramin aiki ba ne ba. Tunanin kan nan da za ka yi ta yi kama ka gama sallan komai fa yana kana deducting ne, ana cirewa, ana cirewa, ana cirewa cikin kayan sallah ka ne. In ka kawai sa tashi ma sai an biyo ka bashi. In kai sallah kai kadai fa akwai matsala. Amma idan ka zo cikin jama'a aka yi sallah da kai na jam'i, in Allah ya kalla kawai liman misali shi ma yana kama kaman shi ne, mamu suna kama kaman, inda ana ce sai Allah ce to wai dan wa suka taru gurin? Sai Allah ya danka sai to na an sallar su gaba ɗaya, sai a haɗa sai a ansa. A kalli zuciyar mutum ɗaya a ciki wanda ya zo kawai don Allah sai ya sababa tsiran sauran da kowa ya zo da wani dalili nashi na daban. Amma ka zo da mutum ya kalli ba shakka kan in ya ta san ma'aikata zunubi ko ma'asi ɗin, to zunubin da zai samu a wannan ma'asi ɗin kamar asaran attajirin nan ne da ya asarar uwar kuɗinsa. Ba maganar riba ake zama, uwar kuɗin ne ma ake neman a rasa. An gane? Shine summa yakalu bi nafsihi sa'atan, ko na tsallake mu wani abu nan ne da ko? Summa yakhlu bi nafsihi sa'atan min akiri ko min akiri kulli yawmin yuhasibu fiha nafsahu ala amali yawmihi ko yawmihi. Sannan ka sama kanka lokaci din. Na taɓa faɗin wannan magana a nan gurin. Mutum misali ka sama kanka wannan lokacin tun daga sanda ka baro gida ka ɗauko mota ka taho ka zo ofis ko ka zo wurin kasuwancinka, A hanya mai ka kai kayi wanda ba daidai ba kamun ka zo shagonka, ka yi istighfari ko baka yi ba? In baka istighfari ba, ka istighfarin wannan abun. Da ka zauna cikin shagon tun aka zo aka saya, aka yi kaza, aka kaza, da waye da waye kai mu'amala da su, waye kake ganin kamar lalle akwai matsala ka dan cuce shi? In akwai haƙƙin shi ne ka ware ka ajiye mishi, ka rubuta ka ajiye, in ya dawo kaza kaza kuma a nemo shi a bashi abin shi. Sannan idan kuma abin na Allah ne, ka nemi ka istighfari. Shine ka ɗauki lokaci musamman. Halwa shine keɓancewa lokaci na musamman, ka ɗauki lokaci ka zo kana tambayar kanka ina ne aka yi daidai, ina ne ba a yi daidai ba. Fa in ra'a naqasan fil fara'id, idan aka Allah ya taimaka ka gano wani akwai wani dan tawaya a cikin farlan da Allah ya sa ka yi, akwai abin da baka yi yanda ya kamata ba a kan shi, lama ko lamaha wa wabakhaha, sai ka zargi ran naka, sannan kuma ka gwada mata gazawarta. Tawbiq shine zargi, ce ka gani ai kawai muna ta kaza kaza ga nan yanzu wannan ai sai abin da Allah ya da mu kuma ai haka dai. Misali kai da kankan kai makanka fada, ka gwada makanka cewar kun gaza, shine ka zargi, domin don an samu tauyaya a cikin wani abu na farilla. An gane? Wa qama ila jabarihi fil hal, nan take sai ka nemi to ya zan yi in toshe wannan gurbin da na rasa. In na ramuwa ne karama shi nan ta hal, bi ma'ana fil hal, yanzu yanzu nan, ba ka ce kuma to yanzu na ga kuskure, na ga matsala ɗaya ba, bari in ƙara, bari sai kuma sai an jima ko gobe kaza. A'a, yanzu nan ka tashi ka gyara wannan gurin tukunna, ka toshe wannan kafar. Fa in kana mimma yuqda qadahu, in cikin abin da ake ramawa ne wanda ka ganin ka kuskuren baka yi shi ba, to ka yi shi yanzu ka rama shi. Wa in kana mimma la yuqda jabarahu bi iksarin minan nawafil, in kuma abin da ya kuce ma cikin farillan ba a iya kuma risko shi, to kawai sai ka zo ka dinga yawan nafilfili, kai tayi kai tayi, dan kyakkyawan tsammanin ka a toshe maka wancan gurbin da kai makanka. Shine jabr, a ɗora wannan gurin. Wa in ra'a naqasan fin nawafil, in kuma ka duba ka ce a nafilfili ne yanzu muka samu matsala ba mi ba. Misali ka saba ba wani mutum sadaka, ya saba kana bashi, kuma zai tsaya ka ce sai an jima sai an jima, kuma kana iya bashin. Kaga wannan nafila ne misali, ba farilla ba ne ba, ba na wajibi ba ne ba, kuma kana iya bashi din kawai haka nan shedan ya ce je kawai sai an jima, ai yau da kullun sai Allah. Ba haka muke cewa ba. To haka wannan nafila ne, shine abda ko nawafil ko awwadan naqisa wajabarahu. To ka san yadda za ka samo wannan abin shi ma da kaga tawayyan nan a kansa, ka ɗora shi ka toshe kafar. Sadaka ce baka ba da ba, yanzu wani ya zo miƙa mishi, ka dai sadaka muhim misali, ba sai wani ba ai dama ka yi wannan ka toshe. Magana ce mai daɗi ka saba gaya ma wani baka gan shi ba, nemo wani ka gaya mishi wannan magana. Akwai wani bawan Allah kullum sai Allah ya sa mu shiga aljanna, Allah ya sa mu yan aljanna ne, kaga magana ce mai daɗi. To duk wanda bai gaya ma, in misali bai ga ma wanda zai sani ya gaya mishi ba, kawai samu wanda bai sani ba shi ma ya gaya mai, shi dai ya saba da wannan kalmar, domin ta zama kamar nafila a gurinsa. To in bai yi ba bai jin daɗi, to ya samu ya yi ta ko daga wane ne, shine jabarahu. Wa in ra'a khasaratan bil irtikab bil manhi istaghfara wa nadima wa anaba. In ya kuma waiga cikin rayuwar nasa daga yinin zuwa yanzu misali, ya kai akwai fa asara muka yi ta hanyar an hau wani laifi, ina biltikabil manhi, ya aikata abin da aka hana shi aikatawa, wannan kuma abin kayan Allah ne, to istaghfara, sai ya kama istighfari, wa nadima, yana dama kan cewar wannan abin ya aka yi ma haka ya faru, me ya sanya, ai bai kamata wani abin yi, domin ba dole ba ne ba. Ya zargi kansa ya nadama akan wani abin, wa anaba, sannan ya ƙara mai da al'amarin shi zuwa ga Allah. An gane? Wa amila min alkhairi ma yarahu muslihan ko lima afasada, sannan ya tashi ya aikata abin da zai aikata na aikin alheri wanda ke kyakkyawan tsammanin zai toshe mashi wancan gurin da ya bata ma kansa, sai ya gyara abun. Wannan shine muhasaba a cikin rai. Duk abin da haka cewar ya kamata ka yi shi baka yi, to kai sauri ka kawo abin da zai cike maka wannan gurbi din, sai ka yi shi. Yace hadha huwa al-muradu min al-muhasabati lin-nafs. Wannan shi ake nufi an ce mutali mutum yana kulawa, yana binciken kansa da kansa, me yayi, menene bai yi ba, haka ya kamata yayi, ya bi sawun bita na duk abin da ya na rayuwar shi kafin ya kwanta bacci. Nan samu matsala ya istighfari. Yace wa hiya ihda turuq islahiha, shine ɗayan hanyar kyautata ma rai. Ba muna kasan mu'amala da rai ba, yanzu ka mu'amala da kanka da kanka misali ko, to shine hanya ɗayan cikin da ake yi da shi wurin kyauta ma rai, wa ta'dibiha, da kuma ladabtar da rai din, Wa tadqiyatiha wa tadhhiriha, da kuma tsarkake ta da tsaftace ta. In ba haka din kai ba, to kuna cikin dumu dumu tsakai da wannan ran naka, kuna cikin matsala. Yace haka abun yake. Wa adillatuha ma yati, hujjojin mu shine ga sunan kamar da yake a gaban mu yanzu, ga nasosin Alqur'ani nan. Bismillahir rahmanir rahim. Ce qala ta'ala: ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, kuma kowace rai ta kalli meye ta yi ne dan gobe. Ma qaddamat lighadin, me ta yi ne dan gobe. An gane? Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, domin Allah yana sane kuma zai ba ku labarin abin da kuke aikatawa. Khabir, zai ba ku labari, wani kai kaza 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 kaza. Wannan fa ba wai mai abin nan ba wani wahala ba, abin ne mai sauƙi a jikinmu nan. Allah ya mana rikoda ko ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unqi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Hasiba, nasu ma ka zo hasiba. Ba sai Allah zai tsaye a tsaya ina Tanko, ina waye, kaza kaza, ana kowa na a'a. Wannan duk mai sauƙi ne. Kai da kankan za a zo kawai ai dufinin abin tun a fitar da shi, a buga maka abin ka, a baka ka karanta, kuma kowa na ji. Ai Allah fa ya gama da mu fa, sai dai kawai mu shirya da Allah. Wallahi tallahi sai mun shirya da Allah kawai. Ba ka da wani mafita, la malja wala munja minhu illa ilaihi. An gane? Sannan ya ce wannan sun suratul hashar ko? Sannan qauluhu ta'ala, inda Allah yake cewa wal tanzur nafsun, da ya ce rai ta kalli, huwa amrun bil muhasaba. Shi ake ce mishi umarni aka yi cewa kowa fa tsaya na binciken kansa da kansa, a ba mu bin kwankwanto na lissafi lin nafsi akan wannan ran, alama qaddama li ghadha al muntazir, dan ta kalli me ta yi ne dan wannan goban nata ake sauraron zuwanta, shine tashin alkiyama. Wannan cewa ai alkayyisu ko alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mutum mai wayo, mai dabara, shine wanda ya ba da kanshi bashi, yana ta ayyuka don abin da zai biyo bayan mutuwa, ko ma ba'da al ko abin da zai biyo bayan gobe. Wannan shine mai dabara. Sannan al'ajiz fa shine Allah zai ko shine ya tamanna Allah kawai amani. Shi kullum yana nan kawai gashi nan mutum rago ne, waye kaza kaza, amma sai buri Allah ya sa mu shiga aljanna, a insha Allah, ai mun Allah kai mu haka dai, amma bai tashi yayi abin da Allah ya ce in an yin shi ake shiga aljanna da shi ba. Kawai sai yana ta burace burace, buri ne kawai a ransa. Sannan cewa ko wa qauluhu ko wa qala ta'ala: wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ya ku masu imani, bi ma'ana ku al'umma masu imani, ku rinka tuba zuwa ga Allah, tuba sosai, la'allakum tuflihun, yana yawa ku samu babban rabo. Domin matsalar shine kullum kamar da muke faɗa, ayyukan da bawa zai aikata yana yawa kai wannan aikin a yafe maka, ni in yi wannan ba za a yafe ba, domin sabubban sun bambanta. Me yasa na yi daban, me yasa kai naka daban. Kallon sababin ma kawai akwai abin sa, misali a wani bai taka kara karya ba, misali kamar babin zina ko ba an ce kullum shekhu zani dan wuta ba ne ba, tsoho mazinaci. Me ya sanya? Domin faqad al hawaij, duk wayansu kayan bukatu na a ce sai ya zina ai ya rasa su, ba shi da gariza, bai da wani kwaɗayi, bai kawai dai tunani ne kawai ya lalace sai bata yayan mutane a cikin unguwa. Amma dan yaro ƙarami wanda ta so kullum yana gaban shi na kadawa far, yana tafiya yana abin nan, bai da mata, in ya dan yi sai a ce to ai mai bulala ko ai mai bulala, a ga ba haka ake mu'amala da wannan gurin ba, sai an daura aure, sai an yi kaza, sai an yi kaza tukunna. Amma tsoho kan ba wani maganar bulala, za a kashe shi ne, sannan kuma a lahira dan wuta ne. Amma duka su zina suka yi. Me yasa? Na wannan ya rasa dalili, wannan ko yana da dalili, akwai dan alama. Da haka nan muna ƙarƙashin mashi'a dukkan mu, Allah shi ta Allah shi yafe mana ka. Yace wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, inni la atubu ila Allah. Ba mun ce tubu ila Allah ba, haka Allah ya faɗa ko? Yace to wallahi shi da kanshi ji manzo Allah, inni la atubu, ya ce kun ganni nan ni da kaina ko, wallahi ina tuba zuwa ga Allah, wa astaghfiruhu fil yawmi, ina neman gafarar shi, bi ma'ana Allah na tuba, Allah a rufe min asirina, shine ghafara din. An gane? Ka tuba Kuma abin da kaɗin nan baka san kwasa ne a rufe asirin. To yana tuba, ina neman Allah ya rufe min asiri na fil yawmi, a cikin yini ɗaya, yini ɗaya, mi'ata marra, har sau 100, in ji manzon Allah da kanshi sallallahu alaihi wasallama. Idan manzon Allah wanda ke shi kawai Allah ya fi mishi ma in zai yi abin da zai ma yayi, ba wani abu kai, ba abin da zai yi na laifi, Allah ya san ba zai yi ba. Ya ce yana tuba ma Allah domin ya san Allah. Manzon Allah ya san Allah, ba wanda ya san Allah kamar manzon Allah. Ya ce shi ya san Allah, shi sa yake tuba a cikin yini sau 100. To balle mu, ko me za ko me naka, ko me naka kawai matsala ce. Rayuwa gaba ɗaya matsala ne. Dan wallahi kuna ganin mun haka muna yawo ko? Wani fa yanzu a koma gida a ba 'ya'yan shi da matan shi biro su yi mashi maki, wallahi dan wuta ne. Ɗanka a bashi biro ya tsaya tsakanin shi da Allah ya rubuta haƙƙin shi da ka sauke, wallahi ba zai baka abin nan ba, zai baka pass ba. Matarka ma a bata biro, ce kake ji tsoron komi, daga ke sai Allah, gashi nan gaban Allah, kake ji tsoron komi, wallahi ba za ta baka pass ba. Haka fa muke wallahi, ka rayuwar mu take. Kuma wallahi sai mun gyara, wallahi sai mun gyara ka. Shi ya sanya addu'an nan da manzo Allah ya ba da sadda wannan matar ta suna jan carbin nan, tana aje hasako, tana aje tsakuwa, tana kir, tana subhanallah, tana ajiya, subhanallah, tana ajiya. Ba je da ya same ta ba, ya ce har yanzu kina nan kina wannan abin ko kamar Hafsa ne? Yace eh ina shi ai ko ga abin da zaki faɗa wanda ni yanzu ina faɗa kamar yafi haka nan. Ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Kina faɗin wannan shikenan. Tsarki ya tabbatar ma Allah, kuma shine abin gode mawa gwargwadon yawan halittarsa, adada khalqihi, ba ka samu da yawa ba kam, warida nafsihi, da kuma yardarsa. Ka kalli yadda Allah fa ya yarda da wannan, ya yarda da wannan, ya yarda da wannan. To irin adadin wannan yardar. Sai me kuma? Wazinata arshi, sannan kuma irin gwargwadon nauyin da nake fata abin ya zama shine kamar nauyin al'arshinsa, shine a'azamul makhluqat al'arsh. To nauyin al'arshin nan, sannan warida ko wa midada kalimati, da kuma midad na, wato kalmar midad ma nafidat kalimatillah. An kalli ita kalma ta Allah, kalmar ba fa ma'anar kalmar ba. To ya ce wa midada kalimatihi, da kuma jawuwa da faɗin kalmomin Allah. Bima da idan Allah ya ce ana Allahu la ilaha illa ana, misali, to yanda wannan kalmar take da irin nauyinta da irin faɗinta da irin yanda Allah yake nufi, haka kake so Allah ya baka ladan. Kuma manzo Allah ya ce Allah zai baka. Kaga muna da mafita fa. Matsala kawai shine in ba mu yi ba, amma muna da mafita. To in ka zo ka tsara wannan kawai subhanallahi wa bihamdihi ɗin nan kana yi, ka yi irin wannan din domin ya zama sunna, kuma ai kana iya karawa ko kai istighfari shi ma ka ce ma astaghfiruka allahumma atubu ilaika adada khalqika warda nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika. Shi ma kana ijiyawa, domin ai an baka kawai abin nan formula ne aka baka. Ko me ya shafi abin da kake buƙata gurin Allah ko kake tsoro, kana iya auna shi da wannan ma'aunin. To mutum na son ya tara, zai tara. Muna fata Allah ya taimake mu kam. Amin. Na ya ce mene? Yace wa qala Umar ibn Khattab radiyallahu anhu: hasibu anfusakum, jama'a ku rinka bin sawun rayukan ku, kawunan kuna lissafa kanku da kanku, ina aka kwana, ina aka tashi, ina muka faɗi, ina muka ci riba, qabla an tuhasabu, tun kafin a zo a muku lissafin da kansa. In kai baka lissafa ba, za a lissafa maka. To ka lissafa ma kanka ka samu sauƙi kafin a zo lissafa maka. Wa kana radiyallahu anhu idza janna alaihi al-lailu yadribu qadamayhi bid-durra. Umar bin Khattab, amirul mu'minin, ya ce shi idan dare yayi, misali yanzu za mu sallar isha'i mu koma gida, to sai ya ɗauko bulala ya rinka buga ma kafa shi na kyauda mata, ina da ina muka je yau, kuma me kika jawo mana? Step nashi fa takawan ma ya je kaza, yayi kaza, yayi kaza, da muka yi nan wajen mun je sada zumunci ne ko me muka yi? Da muka yi nan wajen mun je masallaci ne ko me muka yi? Haka yake mata, sai na dukkan kafa shi da bulala. An gane?
Wa yaqulu li nafsi, yana cewa kansa da kansa: madha amiltu yawm, me muka yi yau na ayaba mana, me muka yi yau na ayaba mana? An gane? To wannan fa shine Umar ibn Khattab. Wa Abu Talha radiyallahu anhu lamma shaghalathu hadiqatuhu an salatihi kharaja minha sadaqatan lillahi ta'ala. Abu Talha ya zo ya kai abin ya misali ya je kewaya, ba kawai ya san kewaye gona ko yana da goyon shi lambu, ya je kewaya. Kuma wannan lambun dama manzo Allah ka dan shiga haka nan dan samu ruwa mai daɗi ya sha, ya dan ji inuwa haka dai. Sai je gudun yana zagayawa har aka zo aka yi wata sallah aka tsere, bai samu sallar jam'i ba. Ya dawo ya ce, a wannan abun ba zai yiwu ba, gona za ta halakar da ni. To wannan ya manzo Allah na ba ta gaba ɗayanta, na ba da ita sadaka. Shine ya tsama hannun shi akan maganar gona. Nan ka je duba gidan haya, so kake sai ka fidda kayanka, wallahi ba inda zani, ina na gurin, sai ka ci da kayanka tunda ka kasa biyan kuɗin wata. Kana nan ai ta salloli, kana kusan ka kori mai gidan haya, dan haya a cikin gidanka. Me kuma ka ce mishi, kai bawan Allah nan yanzu gidan nan, to yanzu kaga abin dai, kaga dai yanda muke ma din da shi muke dan samu abin nan, to dan Allah dai a dan kokarta a samu abin da za a samu. Ba wani abin da kake da shi ko ya yake dai, ko ya yake ka ansa. Da wani bawan Allah ya koya mana darasi, ya je an sar kuɗin hayan gidan shi, yana bin mutumin naira miliyan 1. Shi yana zaune a cikin mota, sai sa direba ya je ya samu mutumin a ofis, ce je ka sami Allah ka an so mana kuɗin mu. Ya ce a zo an shi kuɗi. Yana zuwa mun sai mutum ya ce to wallahi kuɗin da ya gaskiya 200,000 kawai yake da shi yanzu gashi ajiye. Sai direban ya dawo, ba za mu ansa ba, aikin kaza kaza kaza, magana miliyan 1 kana kaza kaza, ai sai dai ka bar gidan, dawo kaza kaza kaza. Sai zo ya gaya mu Alhaji, ce Alhaji wai bai wai 100,000 ya gaya mu, 200 ya ce mana gashi na da shi. Eh to ka an so 100, to ka koma wawa in yanzu kuma koma shi sa 100 da zai sai ka an so 200,000, in yanzu kuma koma shi sa 150 ko 200 100 za ka yi. To yana cin gidanka ya za ka da shi? Kawai ka rufa mu wani asiri, kai masu Allah ya rufa maka. Amma irin wannan extreme wannan sai mutum baba ta ganin nan, wallahi ba inda zai kai mutum. To haka da ake mutum ya kware ko me zai yi. In ka samu matsala da wani abun ka na arziki, to ka san za ka yi mu'amala da wannan abun, ka tabbatar ka toshe wata kafa da wannan abun ya bata maka. Shi Abu Talha yanzu gona ta sanya shi ya rasa sallar jam'i, ya ce gona gaba ɗaya ya fi dare da kanta. In dai dan haka ne bai ma ƙara zuwa, dan ba tashi bace ba, ya ba da sadaka gona, ba shi kenan ba. Na sai mene ya ce falam yakun hadha minhu illa muhasabatan li nafsihi wa ibako wa itaban laha wa ta'diban. Ba abin da ya sanya Abu Talha yayi wannan abun haka akan wannan gonan nashin nan, sai dan yana lissafa ma kansa inda yake ganin nan gurin akwai matsala, in an samu asara sai an toshe ta. To yanzu asarar jam'in da yake fatan wannan sadakar da ya ba da ta toshe mishi wannan gurbin, shine muhasaban da yi. Sannan kuma itaban laha, yana zargin ransa cewar ya aka yi ma na bari wa hannabi ya maraina muna cikin gona ban zo na samu sallah ba. Wata adiban da kuma ladabtar da ran, domin ai gona ran ba tana son gona ba, to yanzu an ce gona an ba wani, ba shikenan ba. To Allah ya tsare mana imanin muka saura kaɗan. Malam ka dawo yanzu, me yasa ka dawo da wuri? Wa hukiya an al-Ahnaf ko ibn Qais annahu kana yaji'u ila al-misbaha fa yadau usba'ahu fiha hatta yuhasib ko yuhissu bihi nara. An ce shi Ahnaf ibn Qais yana zuwa wurin fitila. Mun san fitilar sa a misali ba fitilan kwai ba ne ba, a ci balbal ne. Sai ya zo ya kunna, sai ya sa yatsan shi akai ya sanya, ya ce ki riƙa jin abin da ake ce ma wuta in baki san wuta ba tukunna. Sai ya ƙonu ya ƙonu sannan ya cire, ce to in ba mu abin da ya kamata ba wallahi abin nan gaba ya fi haka. Sun mai ƙul nafsin, sai ya ce makan sannan ya Hunaifa ma hamalaka ala ma sana'atul yawm ko yawm kaza, mun yi abu kaza rana kaza bai dace ba, me yasa muka yi wannan abu, ya kai da kai wannan abu, ma hamalaka ala ma sana'at yawm kaza, ranar kaza kuma me yasa kai wannan kai ka aikata kaza. Yana bin sawun ayyubansa, yana toshewa ta hanyar wahal abin nan punishment din kansa da kansa. Wa hukiya anna hada salihin kana ghaziyan ko wadda kashafat lahu imra'atun fa nazara ilaiha. To ko mu tsaya nan gurin kam zai fi mana, yana mu ƙara sai sara ɗaya ne kawai. Yace an samu mai kawa wani mutum cikin zarata zarumawa na musulunci, mayaƙi ne. Sai ya zo wata rana kawai sai ya kalli wata mata kamar ta ɗan kware ƙaurinta haka nan, sai ya kalli ƙaurin, ya kalli kafanta. Wannan fa ƙaurin kafa ake magana ba, ba maganar fuska ko maganar jin magana ko maganar kaza kaza ba. Kasu muna da wannan hadarin.
Ka zo ana ciniki a shagonka, kana lalata, kana luguguitawa, ka fa kai inda za a sallama mata, ka kai inda za ka sallama mata, amma saboda jin daɗin maganar ta sai ka rinka juyawa, kana juyawa can, sai hajiya kawo kuɗin dai. Bayan ya ganin da shi wai shi mai wayo ya gama biyan buƙatar shi ta jin daɗin maganar ta, ya halaka, ya halakar da ita. Shine fa nazara ilaiha farafa yadahu wala tama ainahu, sai ya daga hannunsa kawai sai ya mari idan nashi, fafaqata ko fafaqa, sai ya cire ƙwaya idan. Za ki ja min wannan masifa in kalli abin da ba nawa ba. Ya cire idan, ba sai tana za a ƙara kallon wata mata kuma nan kam. Wa qala, ya ce inna ko innaki ko la ko la lahadhatun ila ma yadurruki, lalle ke kam wallahi kullum hankalinki yana kula, kina karkata gurin abin da cutar da ke. Me amfanin zama da ke? Kullum tana nan, duk zan da aka din za ta kyafta kawai sai ta kalli abin da zai halakar da mu. To gara in cire idan san ban da idan in huta. Almuhimmi dai shine ma sai ka cire idan ka ba, amma wallahi ka samu idan ka da baibayi, ka sa bakin ka takunkumi, ka sa harshen ka da baibayi, ka yi mashi linzami. In ka gani manzo Allah ya ce mana man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kaga wannan ka'idan wallahi formula ne na inna naha. In ka buɗe baki ko me ake fa anguwa, in ka fito, in na fita me zan faɗa tukunna? In ka san alheri ne shawara zaka ba da, fito ka ba da, zaka samu, zaka karu. In ka san ko zaka ziga ne wani abu ya biyo baya, abin bala'in ya ƙara faɗi, to kawai ya zaman ka a ɗakin ka. Muna fata Allah ya tsare mana imanin mai gafarta mana kurakuran mu, Allah ya shafe mana zunuban mu gabaki ɗaya. Abinda muke tsaro duka Allah ka yafe mana, abin da muke fata duka Allah ka taimake mu ka ba mu. Ƙasar nan muna buƙatar ni'imaka Allah, Allah ka taimake mu ni'imaka Allah ka ƙara mana zaman lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya. Zuriyar da Allah ka ba mu, Allah ka tsare mana imanin mu gabaki tare da mu da su. Iyayen mu Allah ka gafarta musu, malaman mu Allah ya saka musu da alheri, Allah shi gafarta musu. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لموتانا وشفي مرضانا وتولى أمرنا وقض حاجاتنا بمنك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم قل دين على المدينين، اللهم قل دين على المدينين، اللهم قد أنا ديوننا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah shi yafe mana.